An karrama shahararren ɗan kasuwar Katsina Alhaji Musa Gafai da kambun girmamawa bisa yanda yake gudanar da kasuwancin shi cikin gaskiya da riƙon amana. Ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa reshen jihar Katsina ne suka yi mashi karramawar. Ciyaman ɗin Gafai Communication ne ya samu zantawa da kafar sadarwa ta Randawa Media Concept, ga kuma abin da ya ce.
Babban matsalar ɗan kasuwa a Najeriya, a Katsina, ba ta wuce capital ba, jari. Domin Allah mu matasan mu ba mu da jari. In yanzu aka ce ni sai na mallaki jarin da nake so in mallaka domin in yi kasuwanci, kasuwancin ba zai yi ba. Kai da nake magana da kai, in na ce yanzu za ka yi kasuwanci, ka ce za ka yi kasuwanci sai ka mallaki duk abin da kake so ka mallaka na test wanda zai gabatar maka da kasuwancinka, harkokinka na yau da kullum cikin zamani, za ka sha wahala. Dalili, capital ɗin nan shi ne ke ba mu wahala. To wannan yana ga cikin ƙoƙarin Gafai Communication da kullum muke tunani mu kawo ci gaba a cikin kasuwanci. Muka kawo wani shiri wanda muke ce ma Pay with Spectre. Wannan Pay with Spectre tsari ne wanda muka kawo wanda zai taimaki 'yan kasuwa su zo su mallaki kuɗi daga ₦1 zuwa ₦2 miliyan, ka zo ka biya kuma cikin shekara ɗaya, wata 12, which is wannan kuɗi mun yi negotiating, wato abin da ake ce ma joint venture, da mu da kamfanin Spectre da kuma bankin Sterling Bank. Su ta Spectre wani ɓangare ne wanda za ka iya sayayya kaya a biya ka nan take ba tare da ka kawo takarda ta gida ba ko ta fili ba. Kawai dai wanda zai maka guarantor, Gafai Communication za ta zama guarantor ɗinka. Kuma yanzu wannan shirye-shirye ya kankama a cikin jihar Katsina, kuma muna na farko da muka kawo wannan cigaba a cikin jihar Katsina, kuma insha Allahu da yawan 'yan kasuwa za su yi benefiting akan wannan. Aƙalla a kamfanin Gafai Communication muna da ma'aikata sama da mutum 27 zuwa 30, wanda dukansu suna ƙarƙashin ɓangaren sayar da waya da kayan waya ciki da wajen. In ka ɗauko magana ta kamfanin Gafai, muna da rassa, muna da ɓangarori da dama.
Kamar?
Akwai ɓangaren da shine wanda muke magana, ɓangaren sayar da waya da kayan waya. Akwai ɓangaren da muke harka printing, abubuwa da suka shafi kwamfuta. Akwai ɓangaren da muka buɗe na restaurant, wanda ɓangare ne wanda muke sayar da abinci, muke kuma delivery ɗin shi a duk inda aka buƙaci a kai. Akwai ɓangaren kuma irin industry block, wanda mukan yi cement, mukan yi block na siminti, mukan yi kawo yashi, muna gine-gine, building contract duka don muna yi. Akwai ɓangare kuma wanda muka yi foundation, wanda wannan foundation mun ƙirƙire ta ne domin a taimaka ma mabukata a lokacin da suke neman taimako.
Daga ƙarshe ɗan kasuwar Alhaji Musa Yusuf Gafai ya yi kira ga matasa da su riƙe sana'a da mahimmanci, domin kuwa ita ce abin da za su riƙe su yi dogaro da kansu har ma su taimaki al'umma. Ya kuma yi kira ga matasan su zama nagari a cikin al'umma ta hanyar riƙe gaskiya a cikin kasuwanci. Ƙarshen rahoton kenan, Isa Sani Randawa, Randawa Media Concept.